Sunan uba ranar gobe kiyama da sunan mahaifiya ake kira. Gaya wa kowa. Dalilin shine, yanzu muka yi maganan zina ko? Ana ɗaukan ɗan shege a kawo gida a haifa. Haka ne? Wallahi banda Allah da ke karan kanki babu wanda ya sani. Mijinki har ya goya su karka bai sani ba. Haka ne? To ranar gobe kiyama uwa ce kadai take iya naƙuda ta haifa ɗa da gaske, ita kadai take naƙuda ta haife, ba a kiran ɗa da sunan ubansa. Ranar keke da keke. Yawwa, ranar da za a kira ki zo ki accounting. A ranar in kin yi cuwa-cuwa ƙawa, za a gamu a fadan Allah da cuwa-cuwa. Ehe, in kin ga kamar a duniya kin tsallake, kina ɗan fama da ɗan hijabin ki, kina ɗan bafu, za a gamu a fadan Allah. Allah ya tsare mu. Bayan nan, Fadila, akwai abubuwan da ya kamata ki sani a matsayin ki na ya mace kafin ki kai. Lokacin da aka ɗaura wa mace aure, akwai abin da ya kamata ki sani lokacin da ɗa namiji yake neman ya. Da aka zo na farko, kuskuren da muke yi shine, ɗa namiji idan ya zo ya fara neman yarki, ya kamata mu gaya ma yarinya gaskiyan al'amari irin neman da ya kamata a yi, a gaya musu a waje kan ɗa namiji ya riƙa tsaye da ke. In ya tsaye da ke, ki gaya masa kina da mutunci, ya zo gidanki ya tambayan nema. Idan ya zo ya tambayan nema, wataƙila da hijabin ki da dressing ɗinki na mutunci da kimar ki, ranar farko bayan ya yi tambaya an bashi, an tabbatar ana so a ganta, ki bashi drinks. Idan gidan ku ma ko ɗaki ɗaya ne, a sa tabarma a center, a bata drinks, ta yi kwalliya, ta bafe, ta ci turarenta, ta nemo gyale. A ranan gyale yake aiki. Sai ta ɗauko gyale, ta ɗan yafa gyalenta, sai ta kai masa ruwa. A lokacin ya ga sirranta yadda ya kamata ya gani. Daga ranan sai ta saba hijabinta tana sawa daga kasa har sama, tana kawo masa. Wannan ne zai sa shi kwaɗayin ya auro ta da wuri. Dan ki je ki sa fitted, kin matse, tafiyan ma kina masa catwalks. Kin masa catwalks, nonon ki an miki breast cuff, kin tattara breast cuff, kina zuwa ki. Wallahi tun yana na yana mafarkin ki, gobe yana mafarkin ki, wata from nowhere, wata rana shedan zai fara raya wani masifa. Wannan mu muke jawo kanmu, shi yasa zina yayi yawa a doron ƙasa. Wallahi dole zina, ƴaƴanmu ba ma correcting ɗinsu. Lokacin da ya zo a hiran da ya kamata ƴa mace ta yi da ɗan wanda yake neman ta, hiran na farko tukunna za ta tambaye shi menene ya fi so a rayuwarsa. A hiran, menene ya fi so a rayuwarsa? Kalan jikinsa, kala kala da ya fi so, wani kala ya fi so a duk duniya? Inda iyaye muke kwafsawa kenan, yarki za ki zaunar da ita ki tambaye ta wani kala mijinki ya fi so, daga kalan da ya fi so da shi ake kayan ɗaki. Wani sirri ne na daban. Kin zauna kina ta akwatunan dubulan, kawo buhun fulawa, dubulan, kawo, ana ta fama ga dubulan kin bar shi, ana ake samun matsala. Lokacin da wannan yarinyan ta zo, ta ga aka gaya masa color, lokacin da ransa ya ɓaci a waje, yana doka sallama, in ya shiga ɗaki kawai yana ganin kalan a ɗakin, kalan kawai yana gani sai ya ji ya sassauta. Yana daga cikin kimar ya mace ta tambayi namiji wane irin abinci ya fi so a rayuwarsa. Ranar da suka samu misunderstanding, wannan abincin za a zo a dire. Haka zai buɗe zuciyarsa ya kwanta. Mace ya kamata ki san a yi haƙuri a rayuwanki, ya kamata ki san dan Allah. Please, may I do this? Please, may I do that? I am sorry. Kai haƙuri, ba zan ƙara ba. Yana faɗa yana diri, kina kai haƙuri dan Allah ba zan ƙara ba. Da murya tattausa, da murya lallausa, da murya na regretting, da murya na nadama, ba za ki ƙara ba. Bayan nan, idan an kai ki gidan aure, lokacin da aka kulla aure tsakanin miji da mata, inda gizon yake tsaka ko? Daga zaran an kulla aure tsakanin miji da mata, soyayyan duk da kika sanin nan, wannan soyayyan da ake ɗauka, "I love you, you are the only mosquito in my net, you are the only sugar in my tea, I can't do without you, I've been awake since last night because I didn't hear your voice, oh, I miss you, I do this." Ku rubuta ki ajiye, ranar da aka kulla miki aure, soyayyan nan kwashe ta ake a daka rami a binne ta. An fara shiga hakkin Allah da ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da aka ce wannan shine jihadin ki ya mace, a ga bajintanki, a ga haɗuwarki, a ga haɗewanki, ke wace ce, kin isa wannan matan da za a kira ki haka kawai saboda tsare hakkin Allah da ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, a ce kin masa asiri, kin isa?
Bar mu gwada mu gani ko kina takama da wani boka ne da zaki je ki tsugunna a gabansa ki magana. Ni ina so ki tsaya ki gwada kwakwalwanki da kimarki, a kira ki kin mallake shi domin san Allah da ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da aka zo aka daura miki aure, ya tattara wannan soyayyan karkab ya binne ta. Lokacin da ya binne wannan soyayyan sai ya dawo. Ranar da aka daura aure, iyayenki akwai abu uku da ya kamata a yi wa 'ya'ya mata. Da aka daura mata aure, abin da kuke kuskure shine hormones ɗin 'ya mace yana neman hutu. Wallahi iyayenmu na da sun san wannan, kakanninmu sun san wannan. Daga zaran an sa auren 'ya mace ba a barinta ta fita. Hormones ɗin 'ya mace na buƙatan hutu. Ke yarinyanki tana yawo a titi raba kati, ɗinki wajen tela, ta tafi ɗauko anko, kafta yi nan, duk ta fita hayyacinta, an kai ta barkate, an kai ta babu nutsuwa a jikinta. Ba dilken da kika mata da wannan maganin matan ba shi da amfani a lokacin don she's not settled. Ba shi da amfani a lokacin. Ana buƙatar satin ƙarshe a ɗura mata madaran shanu ta ci gaba da shan madaran shanu, a mata wankan lalle ko da na kwana 3 ne a dinga mata wankan lalle, ba fita rana, a mata wankan lalle. Bayan wankan lalle a zo a mata wankan madaran shanu inda zai samu na kwana 3. Wankan madaran shanu, a mata wankan madaran shanu. In an mata wankan madaran shanu na kwana 3, daga ƙarshe turarukan nan da ake hada a yi humra da shi, akwai yanda ake dafa shi da lalle, a mata wankan shi, a mata guzurin shi a maimakon dubulan, a dafa shi a sa mata a gora a jarka ta tafi da shi a maimakon wannan shiriritar. Ta tafi, ta zo za ta tafi. Ranar abin da za ta yi, amarya ya kamata ta sani cewa ta yi alwala, ta yi sallah raka'a biyu na sallama da gidan mahaifinta. Ta fita da alwalanta a jiki, ta zo ta fita, ta yi bismillahi, ta je ta shiga mota, ta zo ƙofar gidanta ta yi bismillah ta shiga. Ta je, if possible, akwai nafilan da yake zame maka dole lokacin da aka kai ka, ko da bayan la'asar aka kai ki, ya zame miki dole, kamar nafilan dawafi. Ki yi nafilan sauka a gidan mijinki kafin mijinki ya zo da daddare, ku yi alwala, ku yi sallah raka'a biyu da ke da mijinki. Mijinki idan ya zo, idan ba mai ilimi ba ne, kin ga babu yanda zai san ayi sallah raka'a biyu, ya kama goshin ta yi addu'a, Allahumma inni as'aluka khairuha wa khairu ma jabalta alaiha wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma jabalta alaiha. Idan ba mai ilimi ba ne bai sani ba. A lokacin zai fuskance ta, ya tambaye ta abubuwan da ya kamata ya sani. Ni ina da zafin rai, ina so mu zama irin na sunnan ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi. Kun ga lokacin soyayya ya kare ko? An fara fuskantar reality ko? Me yasa bai ce mata sai mu ci gaba da you are everything in my life, you are this? Me yasa bai fara? Me yasa ka fara kawo Allah? An fara fuskantar gaskiya lokacin zai gaya mata, ina da mamana ba ta cin kaza, tana da ciwo kaza, tana da kaza. A lokacin namiji ya kamata ya gaya mata kaza kaza. Idan tana da matsala lokacin ta gaya masa. Kafin nan in tana da aljanu kar a ɓoye a gaya masa. In tana da matsalan faɗuwa ana mata magani kar a ɓoye a gaya masa. Ta zauna, an zauna an yi bayani, kin buɗe baki kin sani abin da ya fi so ya gaya miki, abin da kika fi so kin gaya masa, abin da ba kya so kin gaya masa, kun fahimci juna yadda ya kamata ku fahimci juna. A lokacin mu sani cewa yana daga cikin karantarwa, ki sani cewa ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sai ya karantar da mu, yana daga cikin sunna a ɗebo wannan kajin da ake kawo da kuke ganin nan a kawo, kun ɗauka ko al'adar Hausa Fulani ne, sunna ce. A kawo abin da za a gabatar gaban amarya sunna ce. A lokacin da ya zo, yarinya ya kamata ki san abubuwa. Lokacin da aka kai ki wannan lokacin da yake tasiri. Garin Allah na wayewa, nan duk mun taru ne saboda Fadila. Haka zai faru a gidanta, makota za su zo, dangi za su zo, waye za su zo, ana zuwa. Salamu alaikum, salamu alaikum. Oh auntie, oh uncle, wai wai, tana ta zuwa da gudu. Ta zo ta kawo ruwa, sannun ku da zuwa, maraba, sannun ku da zuwa. Ta kawo ruwa, ana ta kallanta. Kar ku manta fa mijinta ya riga ya binne wannan soyayyan da. Kuna ji, ya riga ya binne, ya manta shi. Yanzu abin da yake jira shine tasiri daga wurin iyayensa, daga wurin ƴan uwansa, daga maƙota, daga ƴan ofis, daga duk wanda suka zagaye su. Da wannan za a gina soyayyen gidan. Da san Allah da ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam shi ake gina soyayyen gida, ba wanda aka yi a waje ba. Lokacin an zo ana tashi, dan abinci ta taba ta kawo musu, tana ta fara. An zo lokacin sallah ta kawo ruwa sun yi alwala, ba ta kyaman su, yaran su sun mata fitsari, ta tattara. Ɗan iyayen na ce a'a sabon kafet ka mata kashi ka mata fitsari, a'a ba shi kawai zan tattara. Ta tattara, ta kwashe, ta gyara, ta nutsar. Sai ka ji ana ta an fita, kai Bashiru ya yi sa'an mata.
Wallahi ya yi sa'an mata. Abu na biyu shine ɗa namiji yana da mafarkinsa, wannan labarin ya yi sa'an mata zai koma kunnen.